Ina jin fitsari ko kuma ina jin ba haya. Idan kana so ka faɗa wa'innan phrases ɗin da Turanci, ya za ka ce ina jin fitsari ko kuma ina jin ba haya da Turanci? Sai ka ce, kamar yadda na faɗa muku, muna fara yi ne da wanda ya fi kowanne sauƙi. Ko da guda ɗaya ne ka iya faɗan shi da kyau kuma ka san ma'anan shi, hakan zai wadatar da kai, ya zamto ya ƙara maka Turanci ko da guda ɗaya. Kuma zan fara faɗa mana wanda ya fi kowanne sauƙi. Sai ka ce, "I want to ease myself. I want to ease myself." Ina so na je na kewaya, ma'ana na je na biya buƙata a bayan gida kenan. I want to go and ease myself. Ina so in ɗan je in samu in ɗan sarara. Ta yiwu ba hayan ya kakkama ka, kana jin wani iri, ko kuma fitsarin ya kama ka, ka rasa ya za ka yi, sai ka ce kana so ka je ka kewaya, ma'ana ka je ka sauke. Mun fahimta? Kamar yadda na faɗa mana, na farkon nan shine wanda ya fi kowanne sauƙi. I want to go and ease myself. I want to go and ease myself. Akwai waɗansu hanyoyi sama da guda da yawa wanda ake cewa ina so in je na zagaya, amma mu taƙaita akan guda huɗu saboda mu iya tuna su da wuri kuma ya zamto karatun ya mana amfani. Kamar yadda na ce mana na farko, I want to go and ease myself. Ina so na je na kewaya. Shine hanya na farko. Shine hanya na farko. Sai akwai kuma hanya na biyu. Wannan shine I want to ease myself. Ina so na je na, ma'ana na biya buƙata. Na farko kenan. Ko kuma ka yi amfani da hanya ta biyu, sai ka ce, "I need to use the restroom. I need to use the restroom." Ina so na yi amfani da bayan gida. Kaga idan kana gidan waɗansu ne, sai ka ce mishi, "I need to use the restroom." Ina so na yi amfani da bayan gida. Sai ce maka, "Okay, the restroom is here." Ga bayan gidan nan. Kaga sai ka shiga ka biya buƙata, sai ka dawo. Kana faɗa mishi kenan kan cewa ya nuna maka bayan gida, ko kuma kana buƙatan ka yi, ko da ka san bayan gidan, amma kai ka faɗa mishi, "Wane, ina so in amfani da bayan gida." Sai ce ka, "To, bismillah, jika mana." To yadda zaka tambaye shi kenan, I need to use the restroom. Sai kuma hanya ta uku, yadda zaka ce kana so ka je ka biya buƙata, sai ka ce, "I need to answer nature's call. I need to answer nature's call." Ina so in je in ansa kiran da ba makawa. Ina so na je na amsa kiran da ba makawa. Wannan dole ne ka amsa wannan kira a yayin da kake jin bayan gari ko kuma kana jin fitsari. Dole ka je ka yi. In ba haka kuma ka yi a jikinka. To dole ka je ka ansa. Shi ake cewa nature's call, kiran da ba makawa. Mun fahimta ko? Kafin mu yi na uku, muna buƙatar ka liking wannan video, sa'an nan ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan a kyauta. Sai na ƙarshe, yadda zaka ce ina so na amfani da bayan gida ko kuma ina so in je na yi fitsari ko ba haya, sai ka ce, "I need to freshen up. I need to freshen up. I need to freshen up. I need to freshen up." Ina so in je in ɗan dawo hayyaci na. Kun gane ai? Ina so in ɗan je in dawo. Duk mai jin fitsari ko bayan gari, za ka gan shi a rirriƙe yake, ba ya daɗi. Za ka fuskan shi ko murmushi ba iya yi. To ina so in je in ɗan, mun fahimta ai. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.